'Yan uwa, ƙasar Faransa da ta shigo wannan ƙasa tamu ta Nijar, daman a Afirka ba inda ta ma abin albarka, musamman wannan yammacin namu na Afirka. In muka duba, ta mallaki ƙasar Senegal, ta mallaki Cote d'Ivoire, ta mallaki Mali, ta mallaki Burkina, ta mallaki Benin, ta mallaki Togo, ta mallaki Nijar, inda wasu saura na mance ya kuta da mu, ta mallaki Murtani. A'a, Afirka ta Yamma nake nufi. Afirka ta Yamma, ai a Afirka ta Arewa. Wannan ƙasashe namu guda 16, waɗannan ƙasashen Faransa ta mallake su. To na ɗaya, duk waɗannan ƙasashen namu babu wadda za ka same ta ta ci gaba. Idan ka koma Afirka ta Tsakiya, ta mallaki Chadi, Central Africa, Kamaru, Gabon, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, ba su ce ba gaba, har yanzu yaƙe-yaƙe suke. Ba su bar su ma suka zamana lahiya. Inda suka bari suka zamana lahiya ɗin kuma, titi daga wannan gari zuwa wannan gari babu, sai dai masu kuɗi su hau jirgin sama, kai kuma talaka kai zaman ka a garinku. Ɗan Maraɗi bai sanin ɗan Damagaram, ɗan Tawa bai sanin ɗan Maraɗi, saboda babu hanya tsakankanin su. Faransa ba ta yarda haɗu ba, saboda kan ma su waye su gane ƙasarsu da wani abu. Haka ta ma Gabon, haka ta ma irin su Kinshasa. Daga Kinshasa zuwa Lubumbashi babu hanya, saboda tsabar tsiya. Jama'a, ina General Bokassa? Ina General Bokassa na Afirka ta Tsakiya? Eh, ya ma Turawan Faransa biyayya ko bai musu ba? Ya kwashi kuɗi ya kai musu ko bai kai musu ba? General Bokassa da ya talauce, Faransa ta kore shi, ta ma tattaro shi a jirgi ta kashi birnin Bangi ta yadda shi. Shugaban ƙasan ya ce, "Kahi ƙarfi na, kai sharri ne, koma ƙauyenku." Ya ce, "Tun da na gama boko na zo birni ban taɓa koma ƙauyen ba." Ya ce, "Haka za ka koma su yi ta zagin ka." Haka ya koma ya zamana a cikin bukka har ya mutu bai da abinci, yunwa ta kashe shi. Lokacin da yake da ƙarfin shi suna more shi, har sarkin sarakuna suka mushi. Ina Mobutu Sese Seko na Zaire? Ƙasar take da ta ko ina a Afirka arziki ko ma a duniya. Tun da aka kafa ta har yau ba ta taɓa zama lahiya ba, saboda ba su ta zama lahiya don ƙasa more arzikinsu. Suna rigima, su kuma suna ɗaukan arzikin, suna kashe su, suna ɗaukan arzikinsu. Zinariya da lu'ulu'u da diamond da ba a lissafin abin da gare su. Amma wallahi tallahi yau ɗin nan kuma ga suna iya samun damana so uku a shekara. Amma na rantse da Allah, tuwo malmala haka ɗaya sai da ta kai jika 70, saboda babu noman, rigima. Yau ina Mobutu Sese Seko? Ina Blaise Compaoré? Yana nan da ran shi, sun tsotse shi irin na alewa, sun yarda wannan ɗin. Blaise Compaoré rashin lahiya, ya ce a bashi biza je Faransa da kuɗin shi ne maga. Suka ce, "Ai mun kare da kai, in rashin lahiya ka can ka mutu." Ya kai da ake ce maka Muhammadu, ya kai da ake ce maka ɗan Muhammadu, ya kai da ake ce maka wane da sunan musulunci. Waɗancan Blaise Compaoré daga ji kaga ya karɓi addinin su ma Kirista ne. Daga jin Mobutu Sese Seko ka san ba musulmi ba ne. Daga jin Bokassa ka san ba musulmi ba ne. To sun wulaƙanta wanda ya bi nasa addinin ma, bare kai da baka bi addinin su ba, kai ne loma kwari, sakaran banza da baka yi. Da kyar Paul Kagame ya samu ya ɗauki ƙasai, ya yi yadda zai yi duka, ya kakkame kowa, ya hatse da faɗan. Ya ce, "To mun gano Faransa. Duk wanda kuka ji an ce mishi kai me lamba ka, ya ce 96, ku sa bindiga ku halbe shi." Ita 96 ɗin malaki, sai dai ka ce 96, 81, 35, amma ka ce 86, 96, kullum sai ka ji kam, sai dai ka ji ana marrabuka me ya kakana. Suka hana Faransanci, suka kori Faransanci. A yau birnin Kigali ya fi kowane birni kyawu a Afirka gabaki ɗaya, kuma sun zama masu arziki ba tare da suna da diamond ba, ba tare suna da zinare ba, ba tare suna da kaza ba, iya ganyen shayi ne, amma ƙasarsa ta ci gaba. Ba a gama ta ma da Nijar. In ka je Kigali ka zo Yamai, kamar ka je Yamai ɗin ne ka je Sabon Mashi. Yadda Yamai ta hi Sabon Mashi, haka Kigali ta hi Yamai. Sun rabu da mutsiyata ko ba su rabu da mutsiyata ba?